Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne zan nuna mana hanyar da zamu muke samun daga $2 zuwa $3, ya danganta da iya ƙoƙarin ka, amma a Telegram ake wannan aikin. Saboda haka idan baka da Telegram, ka je ka nemi Telegram, ka ga Play Store ka sauke Telegram ka shi domin ka fara aiki, ana biyan ka. Amma kafin mu ci da bidiyon, idan ka kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da dama ka share ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye a description na wannan bidiyo. Idan baka san description baka taɓa sunan bidiyo nan, zaka samu link na Telegram channel namu, ko kuma ka duba a comment zaka samu link na Telegram channel namu. Na faɗa muku dole sai kuna amfani da Telegram, za ku iya ku amfani da wannan a Telegram bot din kuke amfani da shi kuna samun kuɗi. So kamar da gani, ba buƙatar ka gayyaci ko kawai aiki ne za a baka ka ke. Idan ka link da ke description, kai tsaye zai kawo ka cikin wannan post din kai tsaye. Ga wadan kwana yayi withdraw nashi na farko. A so dama a baya na taɓa kawo mana wannan update din, amma har yanzu ganin cewa suna biya, zan ƙara mana updating ɗinsa. So kai tsaye idan ya kawo ka cikin wannan post din, zaka zo ka samu wannan hidden link na Telegram bot din, zai kawo ka cikin channel namu, ka tabbatar kai join. Bayan kai join, sai ka zo ka danna akan wannan link din, shine wannan link din zamu amfani da shi na Telegram bot din. Zamu zo mu danna akan link din kamar haka. So bayan na danna akan link din kamar haka, zai kawo ka ka zaɓi yare, ko kuma dai ka fara start, ka start na app din kasance an fara amfani da shi, zaka iya zaɓen yare, amma ni bana buƙatar wani yaren da zan abin na riga na choosing nasa. Zan zo in danna akan launch app ɗin nan kamar haka. Idan na danna akai kamar haka, so kai tsaye zai redirecting ina ya kai ni cikin dashboard na shi wannan Telegram bot. Task to earn ne ake yi a ciki. Kamar da gani, dama na gaya muku na fara amfani da shi kuma na yi confirming akan cewa suna biya. A yanzu idan kuka gani a balance namu, muna da 0.4 USDT. So a nan gurin abin da ake yi shine, misali idan ya kawo ka nan gurin, abu na farko da zaka yi akwai daily check. So zaka zo ka danna akan daily check din. Ni na riga na yi. A kowane rana ake saka wannan daily check din, sai ka dinga shigowa kana yi. Sai kuma ga task nan da ake yi na linking na TikTok. Misali zaka yi linking na TikTok account naka, zaka yi linking na TikTok, zaka samu 0.02. Za kuma kai linking na Instagram a IG, zaka samu 0.2 a USDT. Nan kuma idan kai linking a account YouTube haka, shi ma zaka samu 0.2. Misali za mu ɗau guda ɗaya mu bayani akan sa, ba mu ɗau na TikTok. Za mu zo mu danna akan start nan kamar yadda na farkon nan, kusan gaba ɗaya task ɗin haka yake. Zan ɗau guda ɗaya ne, zaka ga task ɗin kullum ana sa task a wannan, kullum zaka ke shigowa kana cin task, domin hakan shi zai baka dama kake tara dalolinka a ciki. Kullum ana saka, da daren an saka task zaka zo ka ci task ɗinka. So ga nan zan yi danna akan start kamar haka. Bayan na danna akan start kamar haka, a nan gurin sun buƙaci abin nan in yi linking na TikTok account na domin a samu abin nan. Abin da zaka yi yanzu a nan shine, idan aka ce ka copy username naka, zaka je ka copy username naka sai ka sa a nan. Misali idan ka je kai linking, zaka zo copy username, sai ka zo kana akan next a nan gurin. Idan ka danna akan next kamar haka, ka danna akan next, ka danna akan next. Bayan muƙaddara zan je in shiga TikTok ɗina. So ga nan zan shiga TikTok. Bayan na shigo TikTok, zan zo in shiga cikin profile ɗina, sai na zo ne copy na wannan username na a domin in samu damar linking kamar haka. So zan shiga profile kamar haka. Bayan na shigo profile kamar haka, zan zo in danna akan wajen ga username. Kusan kowa idan ya zo nan gurin, ga nan ga sunan mu na farko nan Uzairu TV Village, ga kuma username din mu @UzairuTVVillage. Kawai sai mu zo mu copy na wannan username din. Kun gani, username link copy. So bayan min abin nan mun copy na wannan username din, sai mu zo mu paste nashi a nan gurin. So za mu zo mu paste nashi na wannan username din a nan gurin kamar haka. Bayan na paste na username, sai danna akan next step. Bayan na danna akan next kamar haka, zan dan jira shi kaɗan. So zan baran jira shi kaɗan mu gani. Okay, bayan ka danna akan next button, zaka zo kai copy na wannan link din kamar haka. Bayan ka copy na wannan link din kamar haka, zaka je kan TikTok naka, suna so kai verify na account naka domin ka tabbatar kai ne zaka yi wannan aikin. So zaka zo cikin TikTok ɗinka kamar haka. Idan ka shigo cikin TikTok ɗinka kamar haka, so zaka dawo ɓangaren home, ga gurin da ake searching nan, zaka zo ka danna akan search button, kai searching na wannan link din da suka baka. Akwai wani bidiyo da ake so kai reposting akai. So bara ya buɗe mana magani. Za mu dawo kan home page, za mu dawo wajen searching kamar haka, sai mu zo mu paste na wannan link din da suka ba mu. Kada kuma ta wannan na TikTok ne. Ga nan na searching, na danna akan search button. Bayan na searching kamar haka, zan jira ya buɗe mun wannan link din kamar haka. So bara mu jira ya buɗe mu gani. So bayan link ya buɗe kamar haka, a nan gurin ga nan account nasu na, so a nan gurin ga account nasu nan. Za mu zo mu shiga cikin account nasu kamar haka. Bayan mun shigo cikin account nasu kamar haka, za ka ga wannan shine account din nasu wanda ake so kai wannan repost din. Za ka zo ka danna kan shi kamar haka. Bayan ka danna kan bidiyon kamar haka, so za ka zo ka danna akan ga wani alama ta repost, sai ka zo ka danna wannan alama. So sai ka zo ka danna wannan alama ta repost domin su tabbatar kai verify ɗin account naka. Wannan alama ita za ku danna sai ku repost. So ga nan danna akan repost kamar haka. Kun ga suna na ya hoto kuma sun na saka username ɗina, sai na minimize in koma, sai na zo in danna akan verify ɗin nan. So bara mu gani. Zan zo in danna akan verify ɗin nan. Idan danna akan verify, ga nan verify repost. So tunda mun yi reposting, yanzu zai verify din mu. So bara mu gani, gashi yana loading, yana verifying. Za ka ga ya verify, shikenan, za ka ga ya bata, sai a kawo ka next task. So ga nan sai ka zo ka danna akan start. Shi kuma wannan follow ake so kai na shafi, a shafi ne na X, Twitter kenan. Idan ka danna akan start, shi ma za su buƙaci ka je kai follow na wani page nasu.
Idan kai follow, zaka zo ga nan, ka danna akan "go visit" nan, zai kai ka shafin sai ka je kai follow. Idan ka je kai follow, shikenan, zaka zo ka da abin nan, shikenan, shi kuma zaka ga ya bace. Idan kai follow na shafin, zai su buƙaci kai submit. So ga nan yana loading. So a network ɗin yana dan abin nan, dama na ci guda ɗaya zan ɗauka ne mana bayani. Shi wannan follow ake so kai a shafi na X. Bayan ka je kai wannan follow, za su baka damar kai submitting. So zan dawo kamar yadda ka gani, shi kuma wannan na Instagram ne, shi ma linking na account ɗinka za ka yi kamar yadda na yi na farkon nan na TikTok. Su ma ina tunanin baya abin nan su zaka baka akan kamar haka. Shi ma username na IG naka zaka je ka kwafo, kai zo kai paste, za su buƙaci kai verify da komai da komai. Step ɗin na farko, kai ma ka tabbata ka bi wannan step ɗin. So nan kuma YouTube ne, shi ma zaka je kai linking na account naka, shi ma zaka samu 0.2, shi ma haka zaka yi. Nan kuma Facebook ne, shi ma zaka linking na account naka, zaka samu 0.2. Duk da haka zaka bi step by step, haka zaka bi kai wannan task ɗin. So bayan ka gama da wannan task na home, zaka zo a wajen ɓangaren task na ainihin ne. Idan ka dawo ɓangaren task, shi ma duk dai ɗaya ne, za ka gani gashi nan dai sun sa a home kuma sun sa a ɓangaren task nan. So in yana Twitter kake so kai, gashi nan, zaka zo ka na ɓangaren Twitter, za ka ga ya kawo maka task na Twitter. In kuma TikTok ne, za ka ga zai kawo maka iya na TikTok, sai ka je ka yi, gashi nan, sai ka abin nan. Bayan ka gama da wannan, zaka zo ka dawo ɓangaren activity ɗin nan. Idan ka danna akan ɓangaren activity kamar haka, zaka iya kai sharing na link naka. So a nan activity ɗin akwai wani abin da suke sakawa shi ma. So nan gurin, misali idan ka gayyaci mutane a first invitation, misali idan ka gayyaci mutane uku valid users wanda suke amfani da shi, suke yin completing task, at least suke yin task guda 10 na Twitter account, suka yi task guda 10 na Twitter account, zaka samu 0.05 USDT. So zaka samu rabin dala kenan. In har ka gayyaci active users kamar mutane uku, zaka sami 0.5. So sai kuma ga wani event da suke, misali idan ka gayyaci mutum guda 50 users, you must at least suna task guda 10 akan Twitter account. Shi kuma idan ka gayyaci mutane 50, za su baka dala 2. So ya danganta iya ƙoƙarin ka dai ba ya kasance wannan invitation din active ne, shi ne za su baka wannan kuɗin. So idan kai scrolling, gashi nan, za ka iya gayyata mutane 200, dala 10 gare shi nan. So mutane 1,000, dala 50, ya danganta. So idan za ka yi withdraw, za ka zo ka danna ɓangaren profile kamar haka. So bayan ka shigo ɓangaren profile kamar haka, za ka zo ka danna akan withdraw button kamar haka. Idan kana akan withdraw button, za ka ga minimum abin da ake cirewa a dala 2 ne. So za ka yi amfani da Spender domin ya fi sauƙi. Idan ka yi amfani da Spender, za ka iya tura dala 2n ka ka cire ta in naira. So kana saka dala 2, za ka sa wallet address na BEP20, za ka zo ka saka, ba charges kamar da gani, free a withdraw fee free kamar da gani. So za ka yi saka submit na withdraw naka, after 24 hours za ka ga sun saka ma kuɗin ka. Ina ka ce rank ɗin nan a wajen ranking kenan. So za ka dawo ka danna akan wannan link din, za ka yi copy nashi, za ka yi sharing nashi. So idan ka gayyaci mutane, za ka samu 10% na abin da mutum ya samu. So za ka samu commission. So sannan kuma wannan event din, misali idan ka gayyaci mutum uku active, za ka samu rabin dala. In ka gayyaci mutum 50, dala 5. Danganta iya mutanen da referral not compulsory, ba dole ba ne. So ba buƙatar ka je ka gayyaci wani, iya task ɗin ka jajirce, za ka yi making ta wannan hanya.
Let the animals.